Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Ikon Allah. Wannan shine ake cewa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Mai kashi yawa mai tusa dariya. Dan Allah. Mai kashi ya ringa mai tusa dariya. Na ga program ɗin Hajiya Naja, wacce muke ɗaukanta a matsayin tsohuwa. Na kaucewa in ce mata dattijuwa ne saboda dalilin da zai biyo baya a cikin bidiyon, yasa na kira ta da tsohuwa, ban ce dattijuwa ba. Ina sani da kaucewa hakan. Wacce muna kallonta a matsayin tsohuwa, amma ajaban, abin mamaki, sai ta yi wani abu wanda ya kamata a ce ƙaramin yaro ne zai yi. Hajiya Naja a shekarunta da gwagwarmayarta ta kai matsayin uwa da ya kamata ta bada tarbiyya, ta nuna wa na ƙasa girman, ya san girman mai shekaru, ya san girman mai ilimi, kuma ya mutunta furfura, musamman ya mutunta kuma wanda kansa yake ɗauke da Alƙur'ani, wanda Allah ma ya girmama shi. Kalmomin da ta ringa yin amfani da su akan Malam Isa Ali Pantami kalmomi ne da a gurin irin su Naja, wanda da suka suke cin abinci, sana'ar ce haka mun sani. Hajiya Naja, mun ga abin da kika faɗa cewa Pantami fantama ƙarya yake yi, ko mayaudari ne, ko maƙaryaci ne, ko kaza ko kaza. Abin da na yi shiru na ji, wallahi na ɗauka ta kawo waɗansu abubuwa da suke na ɓoye da ya aikata wanda ba mu sani ba. Wai hujjata shine da yana la'antar karɓar muƙami da gwamnati, shine hujjata. Ashe Hajiya Naja, baki san manyan sahabban da kike cewa radiyallahu anhum da ba musulmai ba ne ba, daga baya suka karɓi musulunci. Yanzu idan ina la'antar abu yau, yanzu gobe idan Allah ya haska min wannan abin akwai maslaha a cikinsa na shiga, saboda jin tsoron karnuka masu cin abinci da shirme, masu zubar da mutuncin da ci abinci, saboda jin tsoron wa'annan, sai na wayi gari na kafe akan kuskure na jiya, dan kar a ce na yi amai na lashe, saboda ina jin tsoron masu cin abinci da zance da ƙarya, mayaudara, 'yan karɓe-karɓe, wanda suka zubar da shekarunta da girmansu suka zo barbaɗanci don ta ci abinci. Dan ina jin tsoron haɗuwa da su a social media, sai in kafe akan ƙarya a kuskure na jiya. Haka ne ya fi kamata? A tambaya ce ai, wai ba ke ba, tambaya ce, misali ne. Abin da na ce kai tsaye ma miraran, na ce takarar gwamna haramun ce, nan da shekara ɗaya sai na fahimci halaccinta ko na fahimci maslahar da zan iya haifarwa in na shiga, sai na kafe akan wancan kuskuren da yau Allah ya haska mun, saboda ina jin tsoron challenging ɗin karnukan siyasa wanda ba su san girman shekarunsu ba, saboda ina jin tsoron 'yan karɓe-karɓe trending company, sai in kafe akan ƙaryar na ƙi shigowa cikin tsarin, saboda ina jin tsoron haɗu da tsofaffin kawai kawai, sai in ƙi zuwa kan abin da na fahimci yau na gane je kuskure ne. A tambaya ce kawai, tambaya ce kawai. Abin mamaki, idan ka shigo siyasa, wato Hajiya Naja, bari in fito sarahan in faɗa miki wani abu. Wannan shekarun cin abinci da zance da yaudarar 'yan arewa, ni mai kihin arewa ne, ba za mu bari ba. An gama. Dan abin da aka haɗa a sa wata sana'ar, tunda mun shigo cikin tsarin mun sanya yake. Yanzu ba tone-tone ba ne da buɗe-buɗe, amma dai ke kin san mu, kuma kin san mun san ki, kuma mun zauna da ke a guri ɗaya, kina kallon mu, muna kallon ki, ma tattaunawa, mun san wace ce ke, kin san wace suwaye mu. Ai kin san wannan ko? Wannan ai ba ƙarya ba ne, kin yadda da ni ko? To wannan shekarun ba shekaru ba ne da za mu bari mu zuba ido Ka ringa ɗora talakawan arewa a matsayin kai ɗan kishinsu ne saboda kana da zance ratatatata. Wannan bana ba za mu bar wannan ba. Bana a yi abin da mutunci da kima. Bana ban so in fara yin magana akan siyasar Pantami ba, duk da ina da niyya watakila zan yi, amma yanzu ma ban fara ba, kuma ba lalle in ci gaba ba. Amma dai a iya wannan gaban ne nake jin in ma ban yi magana ba, Allah zai tambaye ni. Hajiya Naja, abin da yake kalubalanta Pantami da shi kwata-kwata abu ne wanda ma bai fahimci mai addini ba, sabon tuba ba ma guje, shi ya kamata yi wannan ikirarin da kika yi. Amma abin mamaki, wajen shekara ki 50 a musulunci ki dinga wannan maganar. Kawai tuhumar da kike wa Pantami ya zama Fantami man makaryaci shine watakila wani abu da daji yake tsammanin kuskure ne, yau ya dawo ya gane daidai ne. Shikenan, kowa fa a social media da ya ga ta ce Pantami Fantami man makaryaci ne, mayaudari ne, wallahi kowa ya ɗauka wani abu za ta tono na ƙarya da i ba a sani ba. Kawai sai aka ji tana faɗin zancen da bai ma dace da wanda i shekara 3 a musulunci ma a ce ya faɗe ba. Yanzu a shekarunki har yanzu baki san ɗan adam yana iya barin kuskuren na yau gobe ko ba kan daidai ba, sai yau Abu Salma yake gaya miki. Shikenan, wai fa laifin Pantamin fa da ya zama Fantami makaryaci ba ku ji ba jama'a, shine da yana kalubalanta wani abu, yau ya dawo kansa. Kai da Allah, awa da Allah. Shikenan, a yanzu duk abin da nake kai yau ni Abu Salma yanzu na yanzu kamar ni da nake yanzu ɗan shekara 25 da bakwai misali, ni yanzu nan da shekara 30 ba zan iya gano wani abu da ya kuskure ba ne in koma kan daidai. Wani zai ce min a siyasar ce daidai, gano siyasar ne kuskure. Bari ku ji abin da nake nufi. Dan Allah, tun muna yara, duk wani malami, duk wani dan gwagwarmaya, kullum challenging din da yake yi shine wa'annan gurɓatattun mutanen su suke mulkan mu, ƴaƴansu su gaje su, sun sace kuɗi, sun yi kaza, a jam'iyya biyu suke ta tsalle-tsalle. Kowa ya yadda da wannan, ba wani wanda yake mun musu akan haka. Kuma wanda i koma APC ya yadda APC ba wai 100% tana da gaskiya bane, iya jin ta ɗan fi PDP ne. Wanda ya koma PDP ya yadda PDP mayaudariya ce, ita ma ɓarauniya ce, amma iya jin ta ɗan fi APC ne. Akan fa haka muke. Ya za a gyara? Ya za a gyara? To yanzu idan muna so a gyara, so muke Mustapha Kwankwaso ya gaji Kwankwaso, Abba ɗan gidan Ganduje ya gaji Ganduje, Shehi ɗan gidan Tinubu ya gaji Tinubu, ɗan gidan Atiku ya gaji Atiku, Mustapha ɗan gidan Lamido ya gaji Lamido. Dole iya su ne za su ringa duk mutanen da ake musu kyakkyawan zato ba zai yi musu shigo don a gyara ɗin ba. Ko dai so muke su ɗin su ta yi, mu ko mu ta zagi muna cewa barayi ne. To yaushe kake son mala'ika ya zo yi mata takara? Dole fa wata rana Profesa Makari in yana sha'awa ya tsaya takara, Sheikh Junaidu Bauchi in ya sha'awa ya tsaya rep. A nan dole ne Gadon Kaya ya tsaya sanata ko ya fito gwamna. Da Sani Rijiyar Lemo ya kalli cewa shi yanzu tafsiri yake yi, ba da lokaci, bahasi yake yi, ice da Malam Lawan ko Baban Gwale, ku je kai takara a guri kaza. Ga malamai nan a ɗariƙa su Malam Uwaisu, su kalli wani a ɗariƙa da suke maka kyawun to su ce ka je kai takara. Dole fa da haka za a canza, ba mala'ika Allah zai turo i takara ba. Shi yasa ne mamakin abokina mutumin kirki, bawan Allah Ja'far Jafar ya samu zamiya da naga ya soki takarar Pantami. Ja'far Jafar, duk wanda ya san shi ya san shi ne akan gwagwarmaya da sukan wanda suke yin rahin gaskiya da 'yan siyasa da kaza da yauransu. To Ja'far Jafar kuma ya za ku hana masu wanda ake kyakkyawan to kuma su takara? Ko ba ku son ku daina yin sukar, kun fi son ku ta suka? Na tabbatar Malam Ja'far Jafar a zuciyarsa ya san Pantami iya da kuskure, iya da laifuka, amma ya fi da yawa daga cikin 'yan siyasan nan da suke mulki. To su kake so zo su gyara? Ka daina yin sukar da kake a gidan jaridar ka. So kake dan gidan Ganduje ya gaje shi? Ka ce Ganduje ya saci dala.
Kuma Malam Ibrahim Khalil ya fito takara, ka ce da shi malam ya fito takara, to kai ya kake so a yi ma? Hajiya Naja, ki ja shekarunki, ba zan ce ki ja girman ki ba, dan ban ga girman ba, ban ga girman ba. Amma yanzu ba zan iya yin kalmomi wanda ba na kallon shekarun ba, amma dai ina so in gaya wa duniya, bana akwai wasu mutane da kuka yadda da su, kuka ɗauka tsakani da Allah suke yi, amma ba gidan wani babba da ba sani ba a Abuja. Karɓe karɓe ne kawai sana'arsu, da shi suke komai. Kuma ku tsakaninku da Allah kun ɗauka 'yan kishi ne. To bana bana suna sa hijabi muna tube musu shi. In maza ne suna sa hula muna cire, za ku dinga ganin su a yanda suke bana. In sun ji sai ga taitayin su, su bi dai 'yan dama ga su je su dinga zage-zagen su, amma kar su taɓa mutuncin malamai. To wannan ita ce abin da muke ba da harawa. Assalamu alaikum.